خلقه الله تعالى رحمة للعالمين، فعلى البر شعاع وعلى البحر شعاع.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Lakcoci guda biyu da muka yi, mun tattauna ne akan dalilai da suke sawa a samu nasara, ko dalilai na samun nasara Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da Allah ya aiko shi da shi. To yau da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu tattauna akan wani ɓangare daga cikin ɓangarorin nasararsa da yi alaihi salatu wassalam wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ga mutane ko ga halittar da Allah ya ɗora ya isar musu alaihi salatu wassalam. Amma abin da nake so mu mai da hankali mu nutsu, kar a samu hayaniya, sannan kuma na so mu zurfafa tunani, domin nasarar da isamu alaihi salam wato tana da dalilai. Wannan dalilan su ya kamata mu saka a cikin tunaninmu, wanda mu ma idan muka yi amfani da irin wannan to addinin musulunci zai samu nasara. Halin da yake ciki na ni yasu a yanzu, to musulunci sai fita daga ciki. Amma muddar ba mu ɗauki irin wayannan ba, ko muka ɗauka labari nake bayarwa, tarihi nake bayarwa, ba shi da alaƙa da mu a yanzu, to abin da muke so a samu gaskiya ba za a samu ba. Kuma in muka nutsu a wannan lakca, a nan ne za mu san wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wace irin wahala isha ya ma dai Allah ya gina shi alaihi salam. A nan za mu ƙara sanin ƙimarsa alaihi salam. A nan za mu san babu abin da za mu yi masa alaihi salatu wassalamu sai abu ɗaya tak, shine Allah ya saka masa da alheri. Sahabban sarwanullahi alaihim sun taimake shi da kyau wajen isar da wannan saƙo, wanda a yaƙin Handak, yaƙin Gwalalo, inda suka kewaye, suka yi rami, suka kewaye Madina, wurin yana da tsawo, sannan akwai faɗi, akwai zurfi ramin da suka yi, wanda a yau su mutanen Madina sun tabbatar mana cewa yadda ƙasar Madina take da ƙarfi, motoci na zamani, gireda da masu huda ƙasa, inda sahabban nan suka yi rami suka kewaye Madina, wannan motar da dukkan kayan aikin zamani, in ana so a kewaye wannan gurin sai an ɗauki manin kwana 40 anai, amma da hannu a kwana 6 suka yi wannan aikin. Amma duk da wannan abin da suka yi, ba sa ganin abin, Annabi suke wa addu'a, Allah ya saka maka da alheri, saboda sun san wane ne, sun ga me Allah ya gina a cikinsa, sun san kuma ya suka rayu da shi alaihi salatu wassalam. Saboda haka sanin nasarorin Annabi alaihi salam, in mun ga irin abin da Allah ya gina shi a kai, shi zai sa mu kaddara Annabi alaihi salatu wassalam gwargwadon yadda ya kamata mu kaddara shi, ba irin yadda muke ɗaukan sa a yanzu ba. Domin a yau musulmi ɗaukan da suke wa Annabi alaihi salamu wani mutumin kirki mai haƙuri, mai shiru-shiru, mai kawaici, bai wuce haka a cikin zukatan musulmi ba. Shi yasa malamai da yawa a yanzu zaka tarar da mutum a gidansa shi kadai yana kuka, Kamar an aiko masa da manzon mutuwa, iyali su taso, wani lafiya? Sai ya ce wallahi fahimtar da na yi yanda matsayin Annabi yake alaihi salamu a zukatan musulmi shine bani takaici kawai nake kuka. Don wanda ya san Annabi alaihi a yau ya ga yanda yake a cikin zukatan musulmi bai wuce mazaunin mutumin kirki ba, ya tabbatar musulmi sun lalace, ya kuma tabbatar musulmi muna cikin haɗari a rayuwar duniya, muna cikin haɗari a lahira. To don haka wannan lakca ina son ta ƙara raya zukatanmu mu san waye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina so ku dinga bin kalmomin da nake faɗa tun kan tun kan tun kan masu zurfi don ku dinga gane meye saƙon da yake ciki tukunna. To don haka abu na farko da zan fara yin bayani dangane da nasarar Annabi alaihi salamu, nasararsa ta farko shine samun dama ya isar da saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa ta hanyar hikima da juriya da haƙuri. To nasararsa ta farko shine an samu waɗansu sun karɓi wannan saƙon nasa alaihi salatu wassalam. To wannan saƙo nasa da suka karɓa, abinda nake so mu lura da shi a nan, akwai wani ba musulmi ba ne, ana ce da shi Sir William Moy. Shi wannan Sir William Moy ya yi rubutu a kan Annabi alaihi salatu wassalam, sai ce abinda ya fahimta dangane da Annabi alaihi salatu wassalam, wato abinda ifi komai tabbatar da gaskiyar Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce su ne mutanen da suka fara ba da gaskiya da shi, su ne wanda za ka auna Annabi alaihi salatu wassalamu wato a rayuwarka da shi, waɗanda suka fara ba da gaskiya da shi alaihi salatu wassalam. Abinda ake nufi a nan, a lura da wanda suka fara ba da gaskiya da shi sai a ga suwaye. Wannan mutumin da ba musulmi ba sai ya ce su ne mafi kirki, mafi daraja, mafi muhimmanci, mafi alheri a cikin ahalin Annabi alaihi salatu wassalam da kuma abokansa, su suka fara ba da gaskiya da shi. Me wannan take so ta nuna mana? Duk wani munafiki da mai inda-inda da mayaudari, wato a wajen 'yan uwansa da makusantansa a fili iki sun san shi. Kasancewar Annabi alaihi salam waɗannan mutane suka fi kowa kusa da shi, shi suka aminta da shi, suka karɓi saƙonsa, wannan ita ce babban nasararsa wadda ta nuna wa duniya ga baki ɗaya, da ta musulmi da ba ta musulmi ba, cewa Annabi alaihi salatu wasalam mutumin kirki ne, ba shi da wani sofa ne na suka ko wani abu da wani yake ɗarɗar da shi, ko wani da wani abu yake wani mutum yake anya akan Annabi alaihi salatu wasalam, babu wannan. Wannan shine duk da nake so mu fahimta, wadda muƙiyi ne ba masoyi ba na Annabi alaihi salam shi ya rubuta wannan, cewa mafi abin da yake tabbatar da gaskiya Annabi alaihi salam a duniya shine surar waɗanda suka ba da gaskiya da shi. Wato idan mutum munafiki ne, akwai wata inda inda a tare da shi, akwai wata yaudara tare da shi, to mafi kusaci shine matarsa, ta san halinsa. Mafi kusaci shine abokinsa wanda suka yi wasan ƙuruciya tare, wanda suka yi angwanci tare, suka yi abubuwa, ya fi kowa saninsa. Wanda ya zauna a ƙarƙashinsa na ƙananan yara ya fi kowa saninsa. Saboda haka wanda a duniya ta fara ba da gaskiya da Annabi alaihi salatu wassalam ita ce na Khadijatu radiyallahu anha. Ita kuma ta faɗi irin abin da ta gane gare shi, ba mayaudari ba ne. Ta ce da shi, Allah ba zai kunyata ka ba har abada, domin kai kana sada zumunta. Kaga ta san cikin gida, ta san komai nasa, tasilur rahima, kana sada zumunta. Sannan tahmilul kalla, kana ɗaukan nauyin jama'a, baka da ragwanta, baka kuma gudun nauyi. Sannan tasdiqul hadisa, in ka tashi magana gaskiya kake faɗa, ba mu taɓa samun ka da saɓanin gaskiya ba. Wata ƙarar daifa, sannan kuma kana saukar baƙi kai musu shatar ta arziki. To wannan ta duba ta ba da gaskiya da shi alaihi salam. To wannan shine yake tabbatar da gaskiyar Annabi alaihi salam, wanda ya fi kowa kusa da shi, ya fi kowa sanin halinsa, shine ya amince da shi cewa babu yaudara a cikin aikinsa alaihi salam, babu cin amana a cikin aikinsa, babu rashin gaskiya a cikin abin da ya zo da shi alaihi salam. Sai na biyu, wanda ya fi kowa kusa da shi a mutane Shine Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Tare suka yi wasa na wato rayuwa ta ƙuruciya, tare suka yi rayuwa iri-iri da samartaka har zuwa aure da angwanci, duk da Annabi alaihi suka yi. So a duniya babu mutum a cikin mazaje da ifi naƙaltar Annabi alaihi salatu wasalam irin sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. To shine mutum na biyu da ya ba da gaskiya da Annabi alaihi salatu wasalam. Mutum na uku shine ƙaramin yaro wanda yake ƙarƙashin Annabi alaihi salatu wassalam, shine Sina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Yana ƙarami a hannunsa yake alaihi salatu wassalam, shi yake rainansa, yake kulawa da shi. In akwai wata izaya ko yi masa wani abu ba a gaban idan mahaifinsa ba, to ya san wannan, amma bai taɓa gani ba sai alheri. Shi yasa lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kiran mutanen Maka ƴan uwansa na kusa, ya ce ku taimake na cikin abin da Allah ya aiko ni da shi, sai suka yi shiru. Sai Sina Ali miƙe ya ce ana aunun laka ya Rasulallah, ni ne hannun damar ka, zan taimake ka ma'aikin Allah. Sai suka izgile suka ce ka samu mataimaki ba shi kenan ba, sai ije maka. Aka tashi daga wannan taron. To wannan wato shine abu na farko na nasarar Annabi alaihi salatu wassalam, wanda ya zama sako ga duniya gaba ɗaya, da ta musulmi da ba ta musulmi ba, cewa akan gaskiya yake, abin da ya zo da shi babu yaudara, saboda wanda suka fi kowa kusa da shi su suka fara amincewa da shi alaihi salam, ba su da ɗarɗar. Shi yasa za mu ga yanzu harkoki na duniya ko na mulki ko na siyasa, duk abin da suke so da mutum ko wani irin mukami za a tsaye da shi, suna so a samu nasara daga grassroots, wato daga unguwarsu. In ya samu nasara daga unguwarsu to za ta yi sama. Kuma kowace irin jama'a ya samu, in daga unguwarsu bai samu nasara ba, abin faɗa ne za a gaya masa ba mutum ba ne shi, saboda mahaifarsa da inda yake ba su yarda da shi ba. To wannan shine abu na farko da za mu lura dangane da nasarar Annabi alaihi wadda ta zama abin lura a gurin musulmi, abin lura a wajen wanda ba musulmi ba. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam nasararsa da a rayuwarsa ta Maka alaihi salatu wassalam shekara 13 ɗin nan, wa'inda suka ba da gaskiya da shi ɗin duk zaɓaɓɓun mutane ne, kuma banda na cikin gidansu ɗin alaihi salatu wassalam zaɓaɓɓu ne. Sai na Usman ibn Affan radiyallahu anhu zaɓaɓɓe ne, sai na Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu zaɓaɓɓe ne, Az-Zubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu zaɓaɓɓe ne. Wato wa'annan duk suka karɓa. Sannan irin su Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu shi ma zaɓaɓɓe ne, suka karɓa. Da suka karɓi wannan addini, abu na biyu da za mu fara duba da shi na nasarar Annabi alaihi salam shine dukkaninsu sun zaɓi abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi, sun fifita shi akan mutuncinsu, sun fifita shi akan nasabarsu, sun fifita shi akan danginsu, sun fifita shi akan abin da Allah ya mallaka musu na dukiya. Sun karɓo lakanci. Za a zaunar da mutum mai daraja, ɗan usuli, ɗan dangi, mai abin hannu, a sa shi a kicin, a dinga tuƙaƙa masa hayaƙi kamar maciji, a kansa ya rabu da Annabi alaihi ce ba zai rabu da shi ba. A doke shi, a keta masa alfarma, amma saboda abin da suka gani na gaskiya na alheri duniya da lahira suka ɗafe masa alaihi suka haƙura akan haka. Sannan da ya ga abin yayi yawa, yan gata sun fara shiga, abin zai zama tashin hankali, a samu yaƙin basasa ko yaƙin cikin gida a Maka, sai ya ce yana umartar su da su hijira, su bar garin Maka su tafi Ta'if, su tafi Habasha. Nan ma akwai hange na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya nazari ya ga cewa a Habasha akwai wani sarki, ko ba musulmi ba ne amma adali ne, yana kwatanta adalci, a ƙarƙashinsa ba a zalunci, ba a danniya, a ƙarƙashinsa ba a ƙumbiya ƙumbiya. Saboda haka sai ce su tafi can. Waɗannan bayan Allah ba su yi wani taraddadi ba, ba su yi wata wata ba, take a nan suka yadda da wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ɗaura kayansu ina su ina su, suka fita daga birnin Maka. A ciki har akwai 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato daga cikin wanda suka yi hijirar akwai ayan Annabi alaihi salam, yarsa mace, matar sai na Usman radiyallahu anhu. Sai na Usman ya tafi radiyallahu anhu, suka tafi da su Ja'far ibn Abi Talib da makamantansu suka tafi. Sun yi tafiya ce mai tsawo, Ba takaitacciyar tafiya ba ce, ba tafiya ce mai sauƙi ba, akwai nisa, akwai wahala, tafiyar ƙasa ce, hanyoyin waɗansu ma ɓacewa suke, cikin ƙungurmin daji ne. Sun keta ƙasar da yanzu ake kiranta Saudi Arabia, sun wuce ta kaf. Sun keta ƙasar da yanzu ake kiranta Yaman, sun wuce ta kaf. Sun keta ƙasar da yanzu ake kiranta Eritrea, sun wuce ta kaf. Sannan suka shiga wannan ƙasa da ake kiranta Ethiopia, wanda Ethiopia ba wai ajiya ba, ko yau da daddare in Allah ya kai mu, ba ko ina ba ma, babban birnin ƙasar inda shugaban ƙasa yake, ko yau da daddare sai ka samu kura mai cizo tana yawo a cikin garin, ba wancan lokacin shekara 1000 da suka wuce ba. Kuraye ne a hanyoyin da dabbobi masu sharri iri-iri, amma ba su kalli wannan abun ba, suka rungumi abin da ya zo da shi alaihissalam, suka ci ce su tafi. Haka suka kuma tafi ɗin, suka je suka zauna a bakunta, ba su san kowa ba, suka karɓi dukkan abin da za su karɓa. Sannan mutanen Makka da suka ga sun zauna, sai suka ɗebi kuɗi, suka naɗa wakilai, suka ce a tafi a je a samu Najashi, a ziga shi, a kai shi, a bashi wata toshiya, a ce da shi wa'annan mutanen 'yan tawaye ne, a da su gida. Shikenan aka gaya Najashi ce bai san da su ba, a zo da su. Da aka zo da su suka tsaya a gabansa ruwanullahi alaihim, sai Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu sai miƙe a madadin sauran musulmi, ya ce ni ne wanda zan yi magana a madadin sauran wayannan baki. Sai ce to yi magana. Sai ya ce masa mu ba 'yan tawaye ba ne, mu mutane ne wanda muke rayuwa ta rashin mutunci, cin amana, mutum ya auri matar mahaifinsa, mutum ya samu maraya idan ne haƙƙin maraya ne wani gurguza shi, mutum ya sata, mu nemi mushe duk inda yake mu gyara shi, mu kintse shi, duk abin da yake sunansa mutunci ba ruwanmu da shi. Ya ce to kuma sannan gunki muke bautawa. So sai Allah ya zaɓi wani a cikinmu, aka haife shi a cikinmu, mun san nasabarsa, mun san halinsa, mun san gaskiyarsa. Sai ya zo ya ce da mu bautawa Allah ɗaya, sai ya umarce mu da yin sallah, ya umarce mu da yin tsarki, ya umarce mu da sada zumunta, ya umarce mu da riƙon amana, ya umarce mu da cika alkawari. To da ya faɗi haka sai Najashi ya firgita, sai ji wannan maganar al'amuran nan ba ƙanana ba ne. Sai suka ce to ai zagin Annabi Isa suke alaihissalam, saboda shi sun san Kirista ne, aka ziga shi ta nan. Sai ce me kuke faɗa akan Nana Maryam? Sai Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu sai karanta suratu Maryam, yana karantawa sai Najashi ya fara hawaye. Sai ya ce ya Amr, laqad alzamuni hujja la manasa min al-isga'i ilai, sun ɗora min hujjar da ba makawa sai na saurare su. Sai ce abin da yake tsakanin abin da Annabi Isa alaihissalam ya zo da shi da wannan, sai ɗauko ta sandarsa sai ce kamar haka da haka suke, daga maɓuɓɓuga ɗaya suke. Sai ce da za ku ba ni dutse ƙato, misali a ce a kwatanta kamar da ko Goron Dutse, ce dukkanin su zinare ne, akan in karɓa an ba ku wa'annan sai dai in kore ku da zinare, amma wa'annan ba zan taɓa su ba, ku zauna inda kuke. Wannan nasara ce wacce Annabi alaihi salatu wassalam ya samu. Daga nan kuma Najashi shi ma abin ya taɓa shi, a ƙarshe shi ma ya musulunta. Wanda Najashi ya musulunta, wanda da ya taɓa zuwa Madina zai san akwai masallaci yana nan ana ce da shi Masjidul Gamamati, yana da fenti mai ruwan toka. Da Najashin ya rasu nan Annabi alaihi zo ya tsaya da sahabbai, Ubangiji ya yaye masa, yawa Najashi sallah ta janaza, salatul ga'ibi. Daga nan kuma ta zama shari'a a musulunci, duk wanda ya mutu yana nesa, ko ana jin ba za a yi masa sallah ba, ko ma ana jin za a yi masa, ana raja'in a yi masa addu'a, to an yi masa salatul ga'ibi. Wannan ita ma nasara ce musulunci ya yaɗu. Sannan suka ci gaba da zama a nan, sai kuma aka zo aka yi ƙisatul garani ƙulƙula. Garani ƙulƙula, Annabi alaihi salatu wassalam ya zo yana karanta suratul Najmi. Karatun daga harshen Annabi alaihi salatu wassalam yake shine afsahul arab, sannan shine wanda ya karɓi Alƙur'ani daga Jibrilu alaihi salamu madara da ɗumi. To kuma ya zo yana karanta ta bi fasihin lisan, kuma ga ayoyin da suke cikinta na gama su ko amo Suna da tasiri a cikin zukatan mutane. To da ya zo yana karanta wannan surar, yana zuwa fasjudu lillahi wa abuduhu, da musulmi da wanda ba musulmi ba wanda isan lokacin da yi sujada. To wannan yin sujadar da suka yi a gigice, sai labari ikai a gurgunce zuwa Habasha, aka ce ai duk maka sun musulunta. To shine waɗansu suka dawo gida sai suka tar abin ba haka ba ne, aka ci gaba ne musu azaba, nan ma aka ce sake komawa, suka sake yin hijira, a nan suka zauna, ba su bar Habasha ba har sai da Annabi alaihi salatu wasalam ya hijira ya koma Madina. To sannan suka baro Habasha suka dawo Madina, wanda har yanzu a Madina in ka je, in an ka san gurin ko akwai wanda suka sani, za su nuna maka gurin da Annabi alaihi salam ya tare su, yana na an masa wata katanga ba tafi ƙirjin mutum ba, nan ne alamar inda aka zo aka karɓe su, Annabi alaihi musu mara balale mara balale mara balale, sannan aka shiga da su cikin garin Madina ridwanullahi alaihim. To wannan nasara ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan banda wannan nasara ta sanar lissafa kamar guda uku ko huɗu, to wata nasarar da ya samu alaihi salatu wassalam shine mutanen Madina, Ausu da Khazraju, suka karɓi addinin musulunci. Domin Annabi alaihi salatu wassalam da ya ga abin da ya faru da shi da kuma zuwa Da'ifa da aka dinga binsa da jifa har da ya masa rauni da zubar da jininsa alaihi salatu wassalam, sai ya zama da duk lokacin da aka zo tarurruka na ayyukan haji ko kasuwanni na suku Ukaz ko Zulmajaz ko Zulmajanna, Annabi alaihi salatu wassalam yana zuwa ya kai kansa yi wa mutane bayani akan abin da Allah ya aiko shi da shi alaihi salatu wassalam. To a irin wannan sai mutanen Madina suka yadda, sai suka karɓi addinin musulunci. Da suka karɓa suka tafi, to sai Annabi alaihi salam ya haɗa su da awwalu sufara ila islam, wato farkon jakada a musulunci shine Mus'abul Khairi, Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu, shine saurayi mai zama, aka ce itafi kuma ɗan gata, ɗan lele kuma ɗan gaban goshi a wajen mahaifiyarsa, amma suka rabu da ita, dole ya haƙura ya batta yana kuka tana kuka, ya bari ya tafi Madina. Ya je ya zauna a Madina radiyallahu anhu, yana koya musu karatun Ƙur'ani su iya waɗannan da suka musulunta ɗin. To da aka zo yana yin wannan alaihi salatu wassalam, nan da la'asar sai As'ad ibn Zurarata radiyallahu anhu, As'ad ibn Zurarata radiyallahu anhu sai ya taho da mashi a fusace, ya zo ya isa Mus'ab ɗan Umair ya ce kai ne ka zo garin nan kake raba kan mutane? Sai ce masa a'a, ni na zo ne na isar musu da saƙo, amma abinda na zo da shi bai kama a mazauninka na dattijo, kar ka ji labari an faɗa a wani guri ka zo ka ɗorar ko ka ɗau hukunci a kai. Abinda ya kamace ka shine ka saurare ni na gaya maka abin da nake faɗa, in ka gamsu da shi ka karɓa, in baka gamsu ba ka ce in daina sai in daina, ba tilasta ciki. Sai As'ad ibn Zurara radiyallahu anhu a lokacin bai musulunta ba sai ya ce ka zo da gaskiya, sama ta koma ƙasa, na zama ni ne yaron kuma kai yaron ka zama kai ne dattijo. Sai ce ga yaman abin da ka zo da shi. Sai shi Mus'ab radiyallahu anhu sai ya ce masa tambayar da nake maka, ka taɓa shiga jirgin ruwa? Ya ce eh. Ka taɓa ganin jirgin ruwa? Ya ce eh. Ka taɓa ganin inda jirgin ruwa ya lafta wa kansa kaya da kansa? Ya ce a'a. Ka taɓa ganin inda jirgin ruwa ya ja daga wannan gaba zuwa wancan gaba da kansa? Ya ce a'a. Ya ce sai da me? Ya ce kaya sai wani ya lafta masa. Tafiya daga wannan gaba zuwa wancan gaba ita ma sai in akwai wanda ya tuka shi. Sai ce to ina tambayar ka, tun da aka haife ka har zuwa yau kake ganin gari yana wayewa, rana ta yi, sannan kuma yamma ta rana ta faɗi, dare ya zo, ake te baka taɓa ganin saɓani ba, kana jin wannan zai yiwu ba mai yin sa? Sai ce wannan ya fi tafiya jirgin ruwa wahala, na tabbatar akwai mai yin sa. Sai ce to ka sani akwai Allah subhanahu wataala wanda shi ke tafi da wannan. Sai ce masa dattijo, idan ka fita daga gidanka za ka tafi gona sai ka dadda akushi a rufe, kana buɗe sai ka ga abinci mai rai da lafiya yana tiriri yana ƙanshi, za ka ci? Sai ce ba zan ci ba. Ya ce me za ka yi? Ya ce sai na bincika na san nawaye, sai dai in ban san me shi ba ne sannan zan ci.
Sai ce to abin da nake tambaye ka, tun kana da ƙuruciya har zuwa yau kake ganin canji a rayuwarka, da ƙaramin yaro ne kai ka wuce haka, yau ga sha girma ya kama ka, kai rashin lafiya ka samu sauƙi, shin kana jin wannan mahaifanka ne suke maka wannan canje-canjen ko kakanninka? Ya ce a'a. Ya ce to ka tabbatar jikinka ba naka ba ne, akwai mai shi wanda yake iya halicce ka kuma shi ke kula maka da shi, yake canja ka mataki-mataki. Baka taɓa ganin an ɗauke ka an kai ka wata makera an kera ka ko a kai ka inda ake taliya ana murza ta ana yin ta tai tsawo, baka taba ganin inda aka yi maka haka bai ce haka ne. Sai ce samari, wannan al'amarin na yadda da shi, kawo hannunka na karɓa. Shine As'ad ibn Zurara ta ya karɓa ya musulunta. To a wannan ranar ba a gari bai rana ba ta faɗi ba, dukkan gidan Ausu da Khazraj a Madina sai da suka karɓi musulunci. To aka samu wannan nasara ta shi Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu. To da ya musulantar da mutanen Madina, Ausu da Khazraju suka karɓa, to sai aka kuma sake tahowa zuwa Makka. Su mutanen Madina kuma a lokacin suka zo da yawa, sun kai su 80, saboda abu ya bunƙasa. To a nan ne aka yi bai'atul aqaba. Bai'atul aqaba wadda aka yi alkawari da Annabi alaihi salatu wassalam da mutanen Madina akan za su karɓi Annabi alaihi salam ya hijira zuwa Madina domin ya samu damar yaɗa addinin musulunci ba tare da tsangwama ba. A nan mutanen Madina suka karɓa, suka yi alkawari. A nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mun zo za a yi wannan bai'ar cikin dare za a yi, duk wanda yake bacci kar a tashe shi, iya wanda yake ido biyu da shi za a yi. Annabi alaihi salam ya zo, baffansa Abbas radiyallahu anhu ya biyo shi, duk da a lokacin ba musulmi ba ne, amma yana kishin dan uwa dan uwansa, ya biyo shi. Da aka zo aka samu mutanen Madina aka yi mubaya'a da su. Annabi alaihi salatu wassalam ya nemi cewa su ƙoƙari su ba shi dama ya koma Madina ya zauna, amma in ya koma Madina ya zauna za su ba shi kariya kamar da suke ba 'ya'yansu da matansu da dukiyarsu muddar ina cikin Madina. Sai suka ce sun yadda. To a nan Usaid ibn Hudayr radiyallahu anhu sai ya ce jama'a a saurara, ba fa wasa ake so a yi ba a wannan. Shin wannan alkawarin da kuka yi kun san nauyinsa kuwa? Sai ce ku sani kun fataro wa kanku yaƙi fari da baƙi, na kusa da na nesa, kowa sai ya yaƙe ku. Yaƙi ne wanda babu lafawa, kuka siya kuka biya. Sai suka ce wannan haka yake? Sai ce mun yadda, wannan mubaya'ar mun yi ta akan haka. Sai ce ku sani kun sai talauci, duk abin da kuka mallaka wanda ko kuka tara da abin da mahaifanku suka tara muku da kakanni, ku tabbatar sai sun ƙare. Kada ku je duke ku ta fara ƙariya ku ce ba ku lamunta ba ya bar muku gari. Suka ce mun ji mun gani ko mun biya, mun siya mun biya, ya dawo. Sai ce musu kai jama'a ba fa wasa za a yi ba fa, ku sani wannan alkawarin da kuka yi, wato duk wanda kuka sani wane kenan, ko babba ko yaro, yaƙi sai ya sharɓe shi. Kar ku je ku dinga rasa manyan mutane, wane ya mutu, wane ya mutu, ku ce ya ja muku matsala a garin ku, ya bar muku garin ku. Suka ce mun ji mun gani. To a ƙarshe sai ɗaya miƙe ya ce idan wannan al'amarin ya tabbata me namu? Sai Annabi alaihi sai falakumul janna, aljanna ce ta ku. Sai kai ce sai mun yadda mun bi. To a nan aka kulla wannan, wanda a wannan rana an ce duk wanda yake maka sai da ya ji muryar Iblis da kunnensa. Iblis ya kururuwa ya ce an karya ni, an kai ni an baro. Annabi alaihi ce da yau muka fara sai ne maganin ka. To wannan nasara ce ta Annabi alaihi salatu wassalam wadda aka shirya yanda za a yi hijira zuwa Madina tasa alaihi salatu wassalam. To wannan ita ce gabar da zan tsaya a wannan gurin, amma sai nan gaba zan zo maganar hijira da irin nasarorin da suke cikinta. Amma yanzu abu na biyu da zan tsallaka bayan wannan an gama kulla a bai'atul aqaba da komai, to abin da zan tsallaka na biyu na nasarorin Annabi alaihi salatu wassalam shine al-Isra'u wal Mi'raj. Isra'i da Mi'raji da Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shi kuma a mazaunin mu'jiza aka yi shi, babu zancen shiri irin na ɗan adam. Wancan na hijira an yi shiri na mutum wanda akwai plan, akwai strategy wanda da su ake amfani, amma a nan na Isra'i Da Mi'raji wannan babu hannun ɗan adam a ciki, saboda mu'jiza ce kawai, iko ne na Allah subhanahu wata'ala iso inuna da kuma alfarma da Allah yi wa Annabi alaihi salatu wassalam da al'ummarsa gabaki ɗaya ila mulkiyamati. To shi Isra'i shine tafiyar dare wacce Annabi alaihi salam ya daga masallacin harama na Maka zuwa masallacin Qudus, shi ake kira Isra. A larabcin aka ce al-Isra'u ana nufin tafiyar dare, idan aka ce al-idlaju ana nufin tafiyar asuba, in aka ce at-tahajjur ana nufin tafiyar tsakiyar rana. To larabci shine da sunayen tafiya, to Isra kenan. Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wannan da Annabi alaihi salatu wassalam a cikin watan Rajab, a ingantacciyar magana daren 27 ga watan Rajab. Annabi alaihi yana gida, ba a ce da shi ya gabatar da azumi ba irin na Annabi Musa alaihi salam. Wa wa'adna Musa 30 laylatan fa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla. Shi Annabi alaihi babu wannan, kawai da daddare Jibril ya zo alaihi sai ce ka zo ana kiranka a babbar fada. Annabi sai amsa kiran Allah, aka tawo da shi anan Jibril ya tsaga zuciyarsa ya cire cika ta da wayansu abubuwa. Annabi alaihi sai ya tadda buraka a tsaye, da ta ganshi sai ta dan za ta yi yar gaddama, sai ce mata duk takamar da kike da wanda suka hau kanki a gurin Allah, wanda duk ya taba hawa kanki ba wanda ya kai wannan a gurin Allah subhanahu wataala. Sai gumi ya dinga zubo mata tar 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 saboda kunya, sai ta shiru. To aka zo aka shirya, ta yi tafiya sama da yadda iska take tafiya. Annabi Sulaimanu alaihi salamu tafiyar da yake shi guduwa ha shaharun warawahu ha shaharun, in ya tashi tafiyar awa 6 yake, wato ta kwana 30 yake awa 6, in zai dama tafiyar kwana 30 awa 6. Amma Annabi alaihi tafiyar kwana 30 a cikin minti 2 zuwa 3 buraka ta kaɗe wannan tafiyar. Ta je da ta je sai ta Annabi alaihi sai sauka a gurin. Har yanzu a nan Qudus akwai Qubbatu Sahara inda ta sauka din, aka kuma tsaye da ita a nan. Allah ya haɗa masa annaba alaihi salatu wassalam suka zo, Annabi alaihi salatu wassalam ya musu sallah. Da shi ya so alaihi salamu a ce mala'ika Annabi Ibrahimu ne alaihi salam ya yi sallar. Sai Jibril ya ce in dai Allah ne ba wani ba, in Muhammadu na guri to shine sama da kowa. Saboda Annabi sai ya shiga ya yi musu sallah ya gama ya fita. Shine wanda wani mawaƙi ke ce al'anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wala'u kana al-imama wa kulluhum ma'muma. Annaba duk masu rai ne alaihi salatu wassalam. Lokacin da je baitul maqdis sun zo yayi musu sallah, suna mazaunin mamu, shi kuma yana mazaunin liman alaihi salatu wassalam. To daga nan magana Isra'i ta tsaya, wanda aka kawo masa abubuwa aka ce izaba, akwai giya akwai nono. Sai Annabi alaihi ya zaɓi nono madara, sai Jibril ya ce ka zaɓi fidira, da giya ka ɗauka da al'umma ka lalacewa za ta yi da shan giya, saboda ka zaɓi fidira. Da ya gama alaihi sai kuma aka tafi mi'iraji. Mi'iraji shine tun daga Baitul Maqdis har zuwa Sidratul Muntaha, wannan shine mi'iraji. Annabi alaihi sun tafi da Jibrilu alaihi salam. Wannan ranar dukkanin matattakalar sama sai da aka wanke ta, aka fece ta, aka yi mata tas tukunna da wani ruwa da Ubangiji ya ware shi, ba ainihin Tasnim ba ne, ba ma'ul kausar ba ne, wani abu ne daban da wato ba sai na faɗa muku sunansa ba. To aka yi masa wannan, tana da matattakala 90 da ɗoriya. Annabi alaihi tafiyarsa da kafa bibi yake zuba, amma ran nan sai dinga ya tafiya kamar ta mutanen, ya ɗora kafarsa ɗaya a wannan, sannan kuma sai ya ɗauko ɗari ya ɗora, in biyun suka haɗu daidai sai kuma ya ɗaga ta ya ɗora ta gaba, haka ya dinga taka alaihi Jibrilu na binsa. To shi kuma Jibrilin bai zama shine a gaba ba, dan waɗansu ɗauka suka yi da za a Isra'i Jibrilu shine jagora yana gaba, bai isa ba. Ba wanda zai gabaci Annabi asim a kowace harka in dai Allah ne. Saboda haka Jibrilu alaihi salam yana ɗan bayansa, kamar yadda ake haɗuwa da liman da mamu a sallar mutum biyu, to haka suka yi tafiyar. Idan mamu mutum ɗaya ne da liman, in za su yi sallah za su jeru, amma dole liman ya ɗan gota mamu da ƙirji. To saboda haka Annabi sai ya gota Jibril alaihi salam da ƙirji, haka suka yi tafiya duk inda suka je. Sannan mala'ika Mika'il Yana tallafawa. Shi yasa mai shi nake cewa fa'alan bi shamsin bayna badraini fil jawi, maraba da rana wacce take tsakanin watanni guda biyu, shine Jibrilu da Mika'il alaihi musallam. To annabi alaihi ya dinga taka wayannan matattakala, amma kowace in ya taka ya barwa wannan saman matattakala albarkar da ba ta da iyaka. In ya ɗora ɗaya kafar ma haka, so ake albarka mai yawa ta tabbata a sama. Duk inda ya taka ije gurin da yake karuwa, ba annabi ne yake karuwa ba alaihi salam, sai dai gurin ya karu. Da aka ya taka ya je yana zuwa sai tadda Annabi Adamu alaihi salam kuma a sama ta ɗaya. A nan shi ma akwai abubuwan da suka faru wanda ba dole ba ne sai an faɗi yaya haƙiƙanin abin da aka yi a gurin yake, amma dai Adamu alaihi ya karɓe shi masa maraba. Akwai abubuwan da suka sun yi sallah a wannan gurin, shi ma ba sai na faɗa muku adadin raka'ar da suka yi ba. Da suka gama, annabi alaihi aka sa shi ya tsaya. Da ya tsaya sai Annabi Adamu alaihi ya ga irin albarkar da yake da ita, sai ce ni gashi ɗana ne, amma kuma ya zo a bayana. Sai ya zama yana sha'awar, yana buƙatar Allah ya haɗa shi da albarkar annabi alaihi salam wacce ta wuce ɗin kafin annabi alaihi salam ya zo. Shi kuma Jibrilu alaihi salam a lokacin ya ce da Ubangiji, na roƙe ka wannan bawa naka yanda na ga yake da shi a gurin matsayinsa a gurinka, na roƙe ka kakka yanke alaƙa tsakanina da shi in an gama wahayi. Domin in wahayi ya gama sauka, Ƙur'ani ya gama sauka, Jibril yana ganin kamar alaƙa ta yanke, ce to na roƙe ka kar ka yanke alaƙa tsakanina da shi. Sai aka ce annabi sai ya tsaya a tsaye. Da ya tsaya sai aka ce Jibril ya zagayo shi haka ta baya ya fito ta gaba. So da ka an masa lamuni bayan annabi sai ya gama wahayi to za su zauna tare. Shi kuma Adamu alaihi aka ce zagayo ta gaba ya biyo ta baya, saboda kafin ya zo aka kafin annabi alaihi ya zo shi aka yi shi, shi ma aka cike masa gurbi, wato gurbi da gibi. Yana gama wannan shikenan sai kuma suka yi gaba. Da Jibril alaihi salam aka je sama ta biyu, ana ya tadda annabi Yahaya da annabi Isa alaihi salam. Nan ma suka yi wani tasbihi na musamman wanda shi ba sai na faɗi irin tasbihin da suka yi ba. Aka gama suka tattauna suka yi abin da za su yi da irin maganganun da aka yi. Sannan kuma i gaba alaihi salam ya je sama ta uku, kuma an yatar da Annabi Yusuf alaihi salam, ya ce wadiya shaɗarul jamal, an ba shi rabin kyau. A nan ma suka yi magana, a nan ne ya masa kirari cewa Annabi Yusuf ai babba ne, karimun Ibnu karimin Ibnu karimin Ibnu karimin. Sai cewa zai maganar wannan inga ka ai kai ne annabin annabawa, in kana nan babu sauran mai daraja. Sannan suka gama, annabi alaihi salatu wasalam ya gaba ya je tadda annabi Idris alaihi salatu wasalam a sama ta huɗu, shi wanda Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliya. Shi ma suka gama, daga nan ya tafi ta biyar, a nan ya je tadda Annabi Haruna alaihi salam, shi ma ya gama ya tafi sama ta shida, a nan ne ya tadda Annabi Musa alaihi salam. To amma kuma akwai alaka tsakanin Annabi Haruna alaihi salam da Annabi Musa saboda zumunci. A duniya ba a yi mai zumunci irin Annabi Musa ba alaihi salam, saboda ya yi alfarma irin wadda ba a taɓa yin irin ta ko ba za a sake irin ta ba. Ya samu alfarma ta yin zance da Allah kai tsaye, ya kuma samu alfarma ta an ba shi annabta da risala kuma an zaɓe shi. Amma a gurin bai ɗaga ba sai da ya roƙa wa ɗan uwansa Haruna wannan matsayi na Allah na annabta na risala. Ubangiji ya ce ka duti ta su'ulaka ya Musa, duk abin da ka roƙe ni na baka. To yayi wa Annabi Haruna alaihi salam mujaza, saboda haka suna da zumunci mutukar gaske. To a nan ma akwai abin da suka yi da annabi alaihi salam na Musa, da wani ruwa da aka zuba a hannun annabi alaihi salam haka a tafukansa wanda annabi alaihi salam ya sha, shi ma akwai abin da ya faru akan wannan, ba sai ne magana a kansa ba. Sannan ya gaba ya je tadda annabi Ibrahimu alaihi salam yana jingine da Baitul Ma'mur, akwai allo kore a gabansa saboda yana koyar da ɗalibai. Sannan Jibrilu a nan Annabi Ibrahimu alaihi salam suka yi maganganu, sai ce masa inda za ka wuce gaba ka ji wannan gurin, duk abin da ka gani a baya baka ga komai ba. Saboda lokacin da zai ga Annabi Ibrahimu alaihi salam saman bakwai, sai da Allah ya tanadi mala'iku miliyan 9, mala'iku miliyan 9, miliyan 7, miliyan 7 Aikinsa ƙwaya ɗaya ne tak, shine mara balale, mara balale, mara balale. Mala'iku miliyan 2 su kuma fuka-fukansu Allah ne ya san iyakacinsu, kowane fuffuke na ɗauke da turaren da ɗan uwansa ba shi da shi, shi kuma shi suke feshi kawai. Miliyan 2 suna fesawa saboda zai isa gurin Annabi Ibrahim alayhi salam. Ya isa gurin Annabi Ibrahim alayhi salam, suka yi wannan magana, ya ce masa inda za ka je yanzu wannan duk abin da ka gani ba ga komai ba. To sannan suka yi sallama, sai ce da Jibrilu mu je. To shi kuma sifa mala'akiya ta ƙare, dan wannan siffar da annabi sai wannan tafiya da ita siffar mala'ika ce, mala'akiya ce. Shi sa ba tafiya ya da rocket ko wani abu ba, yanda mala'ika yake tafiya haka shi ma yake. To da aka je gurin Annabi Ibrahim alaihi a gama, a nan kuma mala'ika ba zai iya wucewa ba, siffarsa ba za ta karɓi wannan abu sai ya ƙone murs. Ita ce siffa malakutiya. Shi kenan malakutus samawati zai shiga, sai Allah ya canja shi kawai sai ya shige alaihi salam. To shine ya tafi itarar an zuba labazu, sunan abun labazu. Idan mutum yana so ya gane labazu sai ya samo kanya ya fasa cikinta ya ga 'ya'yan. Akwai wani ɗan a cikinta wanda yake ruwa-ruwa, bai ƙwallo bai riga ya fito a cikinsa ba. To irin abin da aka yi shimfiɗar hanyar da zai bi alaihi salamu tafiyar wato sama da shekara 70,000 shi aka zuba kawai. Sannan ya wuce ya dinga jin maganar sana Abubakar radiyallahu anhu dan hankalin sai kwanta. To daga nan ya je duk inda ya je, a nan aka ba shi sallah alaihi salatu wassalam. A nan ya dawo wurin Annabi Musa alaihi ya dinga cewa koma ka nemi rage, ya koma ya nemi rage, koma har ta dawo biyar. Ya je ya ji inda alƙalamin Ubangiji yake rubutu da kunnen sai na jin kyar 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 na alƙalamin Allah subhanahu wataala. Ya je mustawan, a mustawan ne ya ga mala'ika Jibril ga baki ɗaya. Saboda a nan duniya ya ce yana so ya ga mala'ika Jibril alaihi salam. Jibril alaihi salam yana da fuka-fuki guda 600, amma da ya buɗe ƙwaya biyu rak sai suka rufe gabar da yamma gaba ɗaya, ba sauran wani guri da zai sake buɗe na uku. To amma da ya je mustawan sai da Jibril ya buɗe dukkan fuka-fukansa kaf, kamar ba a yi wani abu a gurin ba ma, kamar ba wata halitta a gurin, saboda girman gurin shi mustawan ɗin. Shi mustawan dama ba sama ba ƙasa, ba gabar ba yamma ba kudu ba arewa, wani guri ne kawai na ikon Ubangiji subhanahu wataala. Shine mai shi nake cewa ila mustawan ma hallahu basharun qawlu. Ya je mustawan ba wani mutum da ya taba zuwa wannan gurin sai shi alaihi salatu wassalam. To da aka gama, annabi sai ya samu shekara miliyoyi a wannan tafiyar da ita ce Ubangiji har hada ta ya bashi duk a shekarun rayuwarsa ne. Shi yasa annabi alaihi aka ce ya fi kowa shekaru a halittar Allah subhanahu wataala. To da aka yi wannan, sannan kuma idawo ya sauko ita Baitul Maqdis, sannan kuma wannan ita buraka ta ɗauko shi ta da shi birnin Makka alaihi salatu wassalam. To Isra'i da na saka shi a cikin nasarori, tafiyar da duk abin da ya faru ba hannun mutum a ciki, amma kuma tafiyar ta yi nasara, ba a taɓa tafiya mai riba irin ta ba. Farkon riba da yake cikin tafiyar Isra'i shine sallah. An ba mu sallah wacce ta bambanta da ta sauran halittu, domin mala'iku akwai wanda shi sallarsu gaba ɗaya sahunsu a tsaye suke kura, sahu kawai suke, ita ce ibada. Akwai wanda mala'iku kawai mazo abin da suke a sallah ruku'u kawai, akwai waɗanda suke sujada ce kawai, akwai wanda suke zama irin na tahiya ne kawai. Amma mu tamu sai ta zama sallah ce guda biyar, sannan aka yi mata lokatai daban-daban. Akwai azahar, akwai dalilin sata a wannan, akwai la'asar, akwai dalilin sata a wannan, akwai magariba, akwai dalilin sata a wannan, akwai isha, akwai dalilin sata a wannan lokaci, akwai asuba, akwai dalilin sata a wannan lokacin. Sai zama an tankare mana komai da ita. To da duk wani abu da muke so na kusaci ga Allah subhanahu wataala a wannan sallar yake. Idan muna so mu gane sallah, farko abin da za mu lura yanzu zamanin waya da muke da shi mu auna da ita. Idan kana da waya akwai layin wani a ciki, duk wanda kake so ka gani akwai layinsa, kana bullo, kana fito da wannan layin, kana dannawa layin zai tafi. In ya shiga shi kuma zai ɗauka. Saboda haka daga kai sai shi ko za ku dinga mu'amala. To.
To duk wanda yake son ya samu haka tsakaninsa da Allah, to yayi alola. Yana yin alola, in ya je ya kalli alƙibla ya ce Allahu akbar, shikenan layinsa ya shiga tsakaninsa da Allah. A lokacin ko mala'iku ba su san me yake da Ubangiji ba subhanahu wataala, sai dai Allah ne ya ba su labari. Wannan nasara ce da babu irin ta a duniya.